Yawwa. Ai Rahida kwana biyu.
Kai kai. Ba gurin Rahidar muka zo ba, Hadiza Gabon ce. Hadiza Gabon. Wato kwana biyu na ga ba kya yawan kawo ɗinki. Ya sa na ce to ba in biyo baya domin in ji me dalili.
Wace ce Hadiza Gabon?
Gata.
Rashida dai. Hadiza Gabon tana sa hoda.
Au haka ni a he makarai na hau.
Yawo ba ka
Haka ita ce ta yadda Nokia ta kama kuka.
Farkon zuwan ta binni ke.
Wallahi tallahi.
Eh, farkon zuwan ta binni.
Abubuwa sun canza.
Yawa, ci gaba ya zo a Majalisar Ɗinkin Duniya sai da aka bani lamba yabo ta ɗaya ta birɗa ba awo. Yanzu mun ba awo da wannan, yanzu da wannan muke katako muke sa.
Katako ake
He mata ta yi rigingine he in aune ta.
A yi awo.
Alƙur'an ɗan zan kaba mata katako nake biya muke ke kawai na fidda samfur.
To kuma inda hankalinki zai dawo jikinki. Da kika karki rinka yawan ganin shago a rufe.
Yawa.
Mun fasa zaure muka yi ƙofa.
Eh.
Ko da na ji shi yasa mana na ga in na zo nake tarar da shagon abu.
Haka ne.
Kuma gwamnati ta ba mu aiki yanzu kowane lokaci jirgi zai sauka ƙofar gidanmu.
Saboda tsaro da irin sharrin mutanen.
Yawa, gwamnati kuma ta ba mu aiki a local government.
Ina da wasu atamfofin amma saboda idan na je ina tarar da gurin a kulle.
Auna ta ta zo ta yi balas.
Jaje Bush, Jaje Bush.
Ta zo ta yi balas.
Na ƙasar Bangladesh, Jaje Bush.
To ai ban gane wannan.
Auna ta ta zo ki balas.
Haka zaki.
A Switzerland. Raba raba kaye sosai.
Ta yaya?
Ke haka zaki.
Ka san aikin da koya mana a ka'ida.
Kai kai kai, yaya?
Aiki muke.
Lafiya ke?
Baba teloli ne ɗinki zan ba Baba ka ga fasafur
Ke cikin gida. Ke cikin gida ne ta tafi ne sai.
Baba ka ga fasafur ne dan Allah awo fa da katako.
Ki tafi ne ke miki.
Dan annaba baba.
Wallahi zan cika ne ki.
Ki tafi shi baba.
Ke samu auna Kai ke samu
Ku auna shi baba.
Kuma nan kai kuma nan.
Auna shi in an ka a tamfar shi.
Ya haka haka zaka.
Shi.
Kai kuma nan. Zan talla maka mari ba.
Aiki.
Me ya kawo ku?
Mu muka kawo kanmu kuma
Allah ya kamu.
Kuka kawo kanku.
Eh, Allah ya kamu.
Ki same mata.
Ke kuma bari.
Za ki gani a rufe wurin bula ta cikin gida.
Bari shigo cikin gida za ki cika ne.
Ka rabu da yi. In Allah da wallahi sai ta ka ɗinke riga za mu yi mata.
Kaga yaran banza.
A tamfa za mu ɗinka ma.
In Allah da mu ɗinka maka a tambaye mu da kai.
Wallahi kuma da hankalinku. Ni da kuke kallo na kuma da hankalinku. Yaran banza marasa kunya.
Mun san ɗan ta'adda ne.
Basharan nan ki zo mu tafi duba kawo.
A'a, ya kuma a bar shara kuma kamar ya zan yi duba kawo ba ni zan fara fita ba. Me yasa kike irin wannan ne?
Na ga tun da ya kwanta jinyan nan. Bata taba zuwa ta duba shi ba ta ce mai sannan.
Na fa son ku gane. Ku dinga sanin takun ku a gidan nan. Yarinyar nan yanzu nake sa mata hijabi, ki daina ƙoƙarin yage shi. Ni fa yauce yauce na ba fasa sarki ba. In kun je lalle da ita ba ita za ta bashi magani ya warke koya. Ba Allah nake warkar da mutane ba?
Ba ita za ta warkar da shi ba. Kaga.
A unguwan nan fa ina da yan rahoto.
To.
Yawwa.
Kana da yan rahoto?
Nan
Kana dai da munafukai, sa'idawa, ma'abota shige da fici. Shine yanda ka sa min ido haka kai ma sun sa ma ido. Yanda suke baka tarihin wani suna bada tarihin ka. Ko kuwa ba 'yan zaman gindin bishiya ba? Saboda haka ta yaya zaka gicciye 'yan nan daga cikin dangi? Wannan bawan Allah mahaifina ne, shine waliyina, a hannunsa ka aure ni, waliyanka suka danka mai sadakina. In bata je ba ita ma hidimarta ta tashi wa zai zo?
Kar kowa izo.
Kawun nawa?
Mu sai mata.
Amma dan me zan tambayi unguwa ka banni ita ka ce ba za ta ba? Dan me?
Magani za ta dura masa warware ko me? Kin ga? Ina sa wa harin na hijabi. Ina sa mata hijabi kina ballewa. To.
In na dawo ka ce ba ƙofar gidanka ba.
Ku fa dawo.
Kan ina maka mutunci har sai na raina ka.
Raini sun yaushe? Magi bugen dangar? Kin bayyana ni magi bugen dangar?